Malam, salamu alaikum. Barka ka dai, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Shin zai sanin sunan malamin?
Eh to, Zakariya Yawo Muhammad. Yawo Muhammad.
Ka san Ali Jita?
Eh, na san Ali Jita, na san waƙoƙinsa.
To ko za ka faɗa min a cikin waƙoƙin shi guda ɗaya da ka sani?
Eh to, na san Zama na Aure, waƙar da tana ƙayatar da al'umma da yawa.
To shin yana burge ka?
Eh, yana burge ni.
To yanzu ina ce ka bashi maki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya cancanta da a bashi?
Za a iya bai maki 95.
95? To na gode. Assalamu alaikum. Barkanka da warhaka. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Yawa, dalla tambaya nake so zan maka.
Allah ya sa
Yawa. Shin zan yi sanin sunan malamin?
Sunana Rabiu.
Ka san Ali Jita?
Na san Ali Jita.
Me sana'arsa?
Mawaƙi.
To ko za ka faɗa min a cikin waƙan shi guda ɗaya wanda ka sani?
Zakin Maza.
Shi yana burge ka?
Yana burge ni.
To yanzu na ce ka bashi baki daga 1 zuwa 100, nawa kake gani ya cancanta da a bashi?
Gaskiya abin da yana nishaɗantar da ni sosai.
Eh.
Sosai.
Maki nawa kake ganin za a bashi?
Zan ba shi a cikin 100 zan ba shi kamar 70.
70? To na gode malam. Yawwa. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanka da aiki. Shin zan isa da sunan malamin?
To, sunana Aminu Lawan Abdullahi Mai Turare.
Okay.
Ana cewa Aminu Salma.
Okay. Ka san Ali Jita?
A ƙwarai kuwa, na san Ali Jita sosai sosai.
To, me sana'arsa?
To, Ali Jita mawaƙi ne, ƙwarai da gaske.
To ko a cikin waƙoƙin shi akwai wanda za ka iya gaya mu?
To, ina sauraron waƙoƙin Ali Jita, kuma a cikin waƙoƙinsa akwai waƙar da ba zan manta da ita ba, mai title ɗin Aboki. Na'am, wacce suka yi shi da Nazifi Asnanic. So wannan waƙar ta yi mun sosai sosai.
To shin yana burge ka?
A ƙwarai da gaske yana burge ni, dan gaskiya da baya burge ni ma ba zan saurari waƙoƙinsa ba.
Gaskiya. To yanzu na ce ka bashi maki daga 1 zuwa 100, nawa kake ganin ya cancanta da a bashi?
To, Ali Jita zan iya bashi maki 100 cif.
Akan 100? To na gode malam.
Na gode.
To malam, ga ka na ganka da kaya kuma da alama kana cikin ciniki ne. Barka da kasuwa.
Yawwa, na gode, alhamdulillah.
Zan iya sanin sunan malamin?
Eh, sunana Adamu Muhammad.
To ban sani ba Malam Adamu, ko Allah ya sa kana kallon fina-finan Hausa?
Eh, gaskiya ni ma abocin kallon fina-finan Hausa ne.
To alhamdulillah, akwai wani zakakuran jarumi a cikin fina-finan Hausa da ake kira Shehu Hassan Kano. Ban sani ba ko ka san shi?
A ƙwarai kuwa, na san Shehu Hassan Kano sosai kuwa.
To za ka iya gaya min ɗaya daga cikin fina-finan da Shehu Hassan Kano ya yi?
Eh, gaskiya na daɗe ina kallon fina-finansa, amma ba zan iya tunawa ba gaskiya in ce ga fim ɗinsa. Amma na sha ganin fina-finansa gaskiya.
To yanzu a ce Shehu Hassan Kano tunda yana fitowa a yana taka rawa kala-kala a cikin fina-finai, sai gashi a ce Shehu Hassan Kano ya fito a cikin wani fim ya ɗauko kaya kamar yadda ka ɗauko haka da ya saba kuma ya ɗora a kai yana sayarwa, yaya za ka ji?
To gaskiya zai burge ni tunda dai mahalak ne, ko ba gaba ba ƙarami ba.
To yanzu idan an ce ka ba wa Shehu Hassan Kano maki cikin kaso 100, kaso nawa za ka ba shi?
To gaskiya Shehu Hassan Kano a yadda yake burge ni, a yadda na zama abocin kallon fina-finansa, yana burge ni da in zan iya bashi maki 100 ma gaskiya.
To yanzu a ce Shehu Hassan Kano wata buƙata ta same shi, yana da buƙatar duk jarin da kake da shi ka bashi domin ya ƙara jari a cikin fina-finansa, za ka iya bashi wannan jarin naka?
Kwarai da gaske.
Ba tantama?
A ba tantama, saboda gaskiya actor na ne sosai.
To idan aka ce gashi yana gayyatar ka ka zo kai ma ka fito ka taka rawa a cikin wani fim da zai taka rawa, yana so ku yi tare da shi, za ka iya fitowa cikin fina-finai?
Zan yi farin ciki sosai kuwa, zan amsa kiransa ba ƙarami ba sosai.
To madalla, na gode.
Yawa, ni ma na gode. Madalla.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da kasuwa.
Barka Allah.
Da Allah ba sani ba ko zan iya sanin sunanka?
Eh, sunana Ado Ashaka.
Ado Ashaka, ba sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa?
Ina kallon fina-finai mana.
Akwai wani zakakuran jarumi kusan ma kamar kuɗi da shi da ake kira Shehu Hassan Kano, ba sani ba ko ka san shi?
A na san Shehu Hassan Kano.
Yana
Ina kallon, na kalli fim ɗinsa Wani Gari.
Ok, yana burge ka cikin fina-finai?
A yana burge ni. Akwai kuma cikin Zumunci ma, fim ɗin Zumunci.
Wace rawa ya taka a cikin fim ɗin Zumunci, za ka iya tunawa?
Eh, gaskiya na ɗan mance. Amma dai ya ba da gudunmawa saboda kaman fim ne kamar ana haɗa halaka zumunta ta juna.
Yanzu Shehu Hassan Kano yakan taka rawa kala-kala a cikin fina-finai.
Wataƙila a ce ya fito cikin wani fim, sai ga shi kamar yadda kake sai da naman da shi ma ya fito mai sai da nama, yana wasa wuƙa, yana yankawa. Ya za ka ji a zuciyarka?
A zan ji daɗi mana na kalla. Saboda yana fitowa yana acting, za ga acting ɗin ƙauye ko ya acting ɗin birni, kuma kowanne ya fito za ga yana mai kyau, ya iya acting.
To yanzu idan aka ce ka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa ka ga ya dace da shi?
Zan ba shi 95.
95? To me cinye biyar ɗin?
A babu biyar ɗin da amma za a ba shi 95.
To a cikin tunda yana burge ka kaso kusan 95, kana ganin a cikin kwarewarsa babu wani nakasu da yake da shi, wataƙila wani wuri yana ɗan buƙatar ya ɗan ƙara ƙoƙari a kai?
Kai, babu gaskiya. Da acting ɗin da za ka ga ya fito yana ron mai kyau. Ko birni ko ƙauye, kowanne ya san ya fito za ga ya iya acting gaskiya.
To madalla, na gode ko?
Yawwa.
A dan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkamu da rana.
Da Allah ban sani ba ko zan iya sanin sunan malam.
Sha'ibu Dani kenan da ake min lakani da shi.
To ban sani ba ko kana kallon fina-finan Hausa ko kuma ce kana mu'amala da fina-finan Hausa?
Eh, nakan ɗan yi kaɗan, ba kan can can ba kamar yadda za a ce mutum ya yi zurfi da kallon ba.
Gaskiya ne, akwai wani fitaccen jarumi da ya yi shura cikin shirya fina-finan Hausa mai suna Shehu Hassan Kano. Ban sani ba ko ka san shi?
A ƙwarai ko da gaske na san shi kuwa.
Masha Allah. To Malam Shehu Hassan Kano yana burge ka cikin fina-finan shi?
Yana burge ni saboda ya fito a cikin Zumunci da kuma Iyalina. Tamkar kuwa wannan fina-finan nan ko ina ji da su, ina jin daɗin kallon su.
Kaga Zumunci, kaga Iyalina.
Haka yake.
Wace irin rawa ya taka a cikin fim Zumunci?
To a Zumunci na kaga da ya haɗa kan al'umma ga baki ɗaya su zama cewa sun san juna, kuma ya kamata a ce harkar auratayya sun san yadda ya kamata su zauna da mutane da kuma al'umma. Duk inda ka riga ka je, ya kamata a ce kai ma ka zauna da ka san cewa in wannan bako ne, wannan ya zo daga wannan kabila kaza, wannan ya zo, za ka iya haɗa kayunan su ka zauna su ba tare da nuna bambanci ba.
Duba da cewa Shehu Hassan Kano ya samu kwarewa da gogayya a cikin shirya fina-finan Hausa, ban sani ba Shehu Hassan Kano ko yana da wani nakasu da bai faɗe ko biyu ba da zaka iya gaya wa jama'a?
A'a, ni dai a gurina gaskiya babu wani nakasin nan.
To idan an ce zaka bashi maki cikin kaso 100, kaso nawa ya kamata ka bashi?
Eh, zan iya bashi 90%. Zan iya bashi 90.
Kaso 90?
Eh, ƙwarai ma kuwa.
To me cinye 10?
A'a, to ai ka san ai dan adam ai bai cika 10
To wannan rashin cika shine nake tambaya, menene na kasansa na
Eh, to ai saboda ka san cewa ba zan iya cewa a'a zan bashi 100% ba, saboda wani shi kuma ba zai ce a'a wannan shi kuma zai bashi, wani ba zai ce a shi baya ra'ayinsa a cikin, saboda ka san kowa da yana ɗaukar ɗan wasansa. Ko ba
Duba da cewa Shehu Hassan Kano a cikin wasu fina-finai yakan taka wata rawa wanda wasu mutane sukan korafi akan ta, kamar a ɗauki fim ɗin Kara'i yayi wanda suka taka wata rawa wanda ta jawo cece kuce, me zaka ce akan wannan?
To ai wannan ka san cewa fim ne yake kawowa sai a ba mutum role ɗin da za ce a'a zaka hau kaza, saboda ai ya zo daidai da zamanin da yake tafiya da shi.
Kana ganin kenan yayi daidai a hakan?
Yawwa, saboda wani yawwa, saboda haka dan a nuna cewa yaran zamani da kuma yaran kuma wanda suka taso daga baya za a ga musu a'a ga wannan abun nan gashi gashi gashi.
Yanzu mu ɗauka kai ma jarumin fina-finan Hausa ne, a ce zaka fito ka taka rawa a cikin irin fim ɗin Kara'i, kai ma kai irin abin da Shehu Hassan Kano, zaka iya yi?
Idan director ya bani zan iya yi mana, saboda ai abin ya zo kamar da nake maka ya zo da yanayi ne.
To madalla, na gode.
Masha Allah, ni ma haka na gode.
Masu kallon mu, barkanmu da jimirin kallon shirin Gauraya Vox Pop, inda muka zaga muka tattauna da masoya kallon fina-finan Hausa akan kwarewar fitaccen jarumi wato Shehu Hassan Kano. Kun je yadda mutane suka bayyana ra'ayinsu duba da kwarewar shi ko kuma saɓanin haka.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da masu jin waƙoƙin Hausa, kuma kun ji yadda suka yaba Ali Jita da ƙwarewarsa, da kuma kun ji yadda kowane daga cikinsu ya bayyana ra'ayoyinsu akan wannan mawaƙin. Ni Zainab Shaibu Abdullahi daga shirin Gauraya.
Sunana Tiwa Shaban daga shirin Gauraya Vox Pop. Yanzu zan koma cikin ɗakin ɗaukan shiri domin in ɗora daga gun da na tsaya.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.